Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, Hausawa da kuma 'yan uwana 'yan fim. Ina so mu farka daga bacci. Ya kamata mu fahimci cewa Allah ya ba mu ɗaukaka ne da mabiya, ba wai dan kawai mun fi kowa iya rawa ko kwalliya ko kyau ko wani abu ba. Abubuwa suna faruwa waɗanda ya kamata a ce mun taru muna kiran gwamnati ko kuma muna kiran matasa ko 'yan mata akan wani abu da ya zama na cewa bai dace da halin da ake ciki ba a yanzu. Amma mu ba mu da aiki, kullum sai dai mu je studio mu ɗauki hoto mu zo muna posting kamar wasu 'yan daudu. Ga abubuwa da suke faruwa mun yi shiru. To ya kamata, na sani cewa ba mu da ƙarfin da za mu iya yin wani abu, amma muna da baki kuma muna da followers. Kusan ma 'yan fim su ne suke da highest followers a arewacin Najeriya. To ya kamata a ce muna amfani, muna haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da waɗanda sauran bloggers ɗin da ba a ma san su ba amma suna da followers, mu yi ƙoƙari mu riƙa kiran gwamnati domin gwamnati ta riƙa duba irin halin da ake ciki a garin Zamfara da kuma garin Kaduna. Idan kai tunani ka ce kai ba a garinka ake yi ba, to 'yan uwanka ne fa ake kashewa kuma 'yan uwanka ake sacewa. In kuma ya tsallake kan naka, to wata rana zai fada kan naka. Za a ɗauki mahaifiyarka ko mahaifiyata, ƙanwarka ko ƙanwarka, babanka ko babana, duka dai yana iya faruwa. To don haka bai kamata mu shiru ba. Ya kamata mu fito, ka faɗa, ka kira gwamnati, da Allah gwamnati ki duba abin da yake faruwa a garin Zamfara, irin abubuwan da ake. Mu yi ƙoƙari mu rinka kwatanta irin yadda sauran celebrities na duniya suke yi, Hollywood da Bollywood. Akwai abin da zai iya faruwa ma sai tsayar da aiki cak, su ce sai an yi abu kaza, sai an yi abu kaza. Ya kamata mu riƙa yi wa talakawa adalci, saboda su ne 80% masoya mutum kafin fitowar social media. Su ne suke tara kuɗi a asusu, suke zuwa kasuwa, daga fim ɗin mai ya fita su je su saya, su je gida su kalla. To bai kamata a ce wani yanayi ya zo yanzu sai a zama mu mai da su kamar ba su da amfani ba, sai dai wajen neman kuɗi. To Allah ya ba mu ɗaukaka ne da mabiya, kuma ya kamata mu yi amfani da ɗaukakan ma'aikata alkhairi, ba wai kawai kullum sai dai mu riƙa zage-zage social media, wani kaza, wance kaza, zancen mata, ana yin abubuwa kawai zage-zage sun mutuncin juna. No, bai kamata ba. Da haka ina kira ga 'yan fim 'yan uwana da kuma bloggers waɗanda suke da daman da za su faɗa abu ko a rubuta abu a gani. Wallahi la'azimu, hakan yana iya janyo hankalin gwamnati ta duba ko da ba ta da ra'ayi. Sannan kuma a duk lokacin da na yi magana irin wannan yakan zama wani abu daban. Ban yi shi don wani ba, ban yi shi don wata ba. Har cikin zuciyata nake kira ga 'yan uwana da mu riƙa fitowa muna yin abin alkhairi da account ɗinmu, ba wai kullum show off. No, it's not good at all. Ya kamata mu riƙa dubawa. A yi haƙuri idan abin da na faɗa ya ɓata rai. Saboda haka ya kamata ku sani cewa 'yan siyasa sai bayan wato lokacin siyasa ya zo suke neman mu, muke yi musu abubuwan da suke buƙata. Bayan siyasa ta wuce, ba mu da wani sauran amfani, sai dai ɗaiɗaiku daga cikinmu ne za su iya ci gaba da cin moriyar wannan abin. Don haka idan har muka kasance cewa iyakacin aikinmu sai dai mai rawa da waƙa, mu je taron 'yan siyasa a sallame mu, ku sani fa duk abin da 'yan siyasa za su bamu na abinci ne kawai, ba wanda zai taɓa baka yanke talauci. Da haka ya kamata idan lokacin siyasa ya zo a yi shi, in ya wuce a zo a ci gaba da abin da ya kamata na alkhairi, tunda dai har Allah ya baka sama da ɗaruruwan mutane suna binka, to na tabbatar da duk abin da za ka yi na tsiya ko na alkhairi zai yi tasiri a idan mutane. To da Allah mu duba, bai kamata kawai mu tsaya kullum aikinmu na neman kuɗi ba ne. Bai kamata a ce kullum aikinmu kawai na zage-zagen juna ba ne. Ina jin haushin wane, shi cikakken namiji ma taron gaban ka zai yi ya faɗa maka ko ya zage ka ko ya faɗa maka wani abin da yake so ya faɗa, maimakon a zo social media a riƙa yin habaici. Don Allah mu kiyaye. Na tabbatar da cewa duk abin da zan yi ba zan taɓa burge maƙiyina ba, sai dai in burge masoyina. So duk da haka, da maƙiyan nawa da masoyan nawa, ya kamata mu riƙa ƙoƙari muna yin alkhairi da account ɗinmu. Wallahi muna kashe data a banza ne, saboda Instagram baya ba mu ko kwabo. Ya kamata mu yi aikin alkhairi. Kar ka manta, a duk sana'an da kake zaka iya neman aljanna, zaka iya neman wuta. Duk abin da muke aikatawa a bayan ido, mu bar shi a bayan ido. Mu daina fitowa duniya muna nuna wa mutane cewa wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Idan hankali ya ɓaci, idan rai ya ɓaci, hankali yake dawo da shi. Dukkaninmu mun yi kurakurai a baya na irin waɗannan abubuwan. To ya kamata ce mu zama muryar talaka a lokacin da talakawa suke neman taimakon wani abu a wurin gwamnati, tunda ba su da hanyar da za su iya zuwa su yi magana da gwamnati. Mu kuma muna da shi. To ya kamata mu ari bakinsu, mu sanar da waɗanda suke neman taimako a hannunsu. Gwamnatin Najeriya, sojoji, 'yan sanda, vigilante da duk waɗanda zai iya taimaka, to ya kamata a duba halin da 'yan jihar Zamfara suke ciki. Ya kamata a duba. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya taimaki Najeriya, ya taimaki addinin Musulunci, kuma ya taimaki Bahaushe. Na gode.